Tarihinsa abin da ya iya ba kowa ne shi ba. A Kaduna yake da zama yana photocopy. Fitar irin su Babacir za mu iya cewa nasara ce ga jam'iyyar ADC. Saboda duk sanda wata annoba, wata fitina ta fita daga cikin ku, to abin murna ne kuma abin a taya kowa da kowa murna. Kuma wannan ita ta ƙara tabbatarwa tafiyan mu munafunce munafunce zai ragu. Wanda a yanzu abin da harkar ta nuna, muna zargi kawai dama kwangila ya shigo yadda zai hana mai girma Atiku Abubakar samun tiket. Kuma ta Allah ba tasa ba, saboda shi a tunaninsa akwai wasu kuɗi da za a zo a raba a cikin jam'iyyar ADC yadda za a zo a hana mai girma Atiku Abubakar samun tiket. Samun tiket ɗin mai girma Atiku Abubakar shi yasa ya firgita, ya tsorata, ya fara wasu surutai ya sanar. Saboda in ka duba mai Atiku ya masa a tarihinsa, abin da ya iya ba kowa ne shi ba. A Kaduna yake da zama yana photocopy. To shi dama ɗabi'ar Babacir, ina so in gaya ma, yana da mutum ne a cikin riga, kana ba shi abinci yana cizon ka. To don haka irin wayannan mutanen dan sun fita daga cikin ku, za ku iya cewa kamar nasara ce, domin annoba ce shi a karan kansa, annoba ce. Ba mutum ne da yanzu in ka zauna a ce ga wani amfani da zai wa jam'iyyar baka isa ba, sai dai ya zo ya haifar da rigingimu. Ko a baya wanda suke hasashen da ma sun san shi maci amana ne, suna ta maganganu. To amma shi kaga Waziri ba zai amfani da an ce ba. Amma yanzu wannan abin da ya ina mai tabbatar ma yayi wa kansa da kansa ritaya dole a siyasa, domin babu wani mahaluki da zai ƙara yadda da shi. Duk da yanzu mun fara jin raɗe-raɗi, muna zargi zai taho ya je ya ɗauko wata kwangilar. To muna gaya wa dukkan 'yan sauran jam'iyyu, wallahi su rufe ƙofar su, domin wannan mutumin annoba ne. Shigarsa jam'iyya, duk inda ya shiga, wallahi ina mai tabbatar ma sai ya haifar da matsala.